Malam, to kusan alhamdulillah shimfiɗar da malam ya mana, na san yadda ni ma jiki na ya la'asar ɗin na, ai na san ba ni kaɗai ba, Alhaji Murtala Shehu Giyaɗe zai ce, ya ce ai ba da kasa jikinmu ya yi sanyi ƙwarai da gaske. To kusan za mu ci, to malam, ka san ita rayuwar duniyar nan kusan mukan yi koyi da waɗanda suka gabace mu ne.
Na.
Kusan fatashabbahu in lam yakunu mithlahum fa inna tashabbuha bil kiram ribahu. Daga cikin magabata akwai wanda malam ba mu san ko ka zo da wannan tanadi ba, cewa ga wasu wani wani yadda suka amfani da lokacinsu da kuma yadda suka ci ribar lokacin, kuma da yadda lokacin ya amfane su.
Eh, na fahimta. To ala ayi hal, wasu abubuwan babu lokaci da yake mai da yalwa da za a yi wasu don bayanan, ba a san wane za a kama ba.
Subhan.
Misali, malami ya littafi ya ce maka fa'ida 50 akan yadda magabata ke amfani da lokacinsu. To wace kake da lokacin kawowa?
Subhanallah.
Amma farko mu dasa da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce a'azarallahu ila mri'in ajjala umrahu hatta balaga 60 aman.
Sallallahu alaihi.
Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da Allah ya ɗaga masa kafa har ya shekara 60 a duniya, to Allah ya gama bashi uzuri.
Duk mutumin da ya kai shekaru 60 a duniya.
Duk wanda Allah ya ɗaga ma kafa ya kai shekara 60, duk wani uzurin da Allah zai bashi na ya amfana da rayuwar shi da lokacinsa ya nemi lahira, Allah ya gama bashi. In ya je lahira, in yana da kunya, bai da abin da zai ce wa Allah, bai da abin da zai faɗi, Allah ya gama bashi uzuri. Wanda ya wannan magana shine Annabi Muhammad Sadiqul Masduq, wanda ya fi kowa tausayi, wanda ya fi kowa iya isar da sako na Allah.
Sallallahu alaihi
Duk wanda Allah ya akhara shi, ya jinkirta masa ya shekara 60, Allah ya gama mashi uzuri. To yau mutum ya shekara 70, Allah ya ɗaga masa ya wuce 80. Kuma Annabi ya ce al'umma ta baina 60 wa 70, iyakar tafiya kenan. Wallahi duk wanda ya wuce shekara 60 ya mai da hankali a duniya, yana yaudarar kansa ne.
Duk wanda ya wuce.
Duk wanda ya gota shekara 60 a duniya, har Allah ya bashi ya kai 60, kuma ya gota 60 ɗin nan, kuma ya mai da hankali kan duniya, wannan mutum yana daga cikin masu alamun taɓewa, bai wa kuma kansa adalci ba. Don haka nan duk mutumin da Allah ya ɗaga mawa har ya kai shekara 60, har Allah ya ɗaga masa ya kai 70, to dai Annabi ya ce iyaka al'umma ta 60 ko 70. Sai ce wa aƙallu mai yujawizu zalika, wanda ke wuce nan yan kaɗan ne. Kuma ka kalla ka gani, kaɗan ke wuce shekara 70, kafin nan an riga an girba mutum.
Gaskiya.
Duk abin da za ka yi a cikin wannan shekaru, to in dai mutum yana da rabo, ya yi shi.
Ya yi shi na.
Kafin mu wuce wannan gaba, bari in ba mu wani abin nan, zan koma kan wannan magana na magabata.
Na.
Bari in ba mu wani abin da ake ce haskawa a gurguje.